Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryen mu na YouTube channel a tashoshin mu Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, dukkansu a YouTube channel. Wannan tashoshi muna kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza da abubuwa na yau da kullum wanda ya kamata a yi jan hankali ko kuma kira a ciki. Sannan mukan leƙa abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma domin mu yi jan hankali ko kuma tsokaci a kai, duka don a gudu tare a tsira tare. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau ka taɓa shigowa cikin wannan tashoshi namu, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, to da Allah a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. To yau ma za mu yi duba game da abin da yake faruwa a cikin duniyar Kannywood. To ƙungiyar Izala dai ta ƙasa reshen jihar Jos ta kai ƙarar shi Soja Boy, wato Usman Umar da aka fi sani da suna Soja Boy, wajen mahaifiyarsa wacce take zaune a Runjin Sambo a jihar Sokoto. Ƙungiyar Izalar dai ta ɓangaren mai yaɗa labaran su suka fitar da sanarwar a nan reshen Sokoto kenan. Sun faɗa cewa sun kai ƙarar Usman Soja Boy wajen mahaifiyarsa, sun kuma je sun yi mata bayanin irin abubuwa da maganganun ɓatanci da yake yi da munanan kalamai kausasa da yake faɗa akan shugaban Izalar, wato Sheikh Yahaya Jingir. To sun gaya mata kuma ta nuna rashin jin daɗin ta game da abin da ɗan nata ya yi. Sun bata bayanin duka irin abubuwan da yake faruwa, kama daga yanda abubuwan suka kasance, cewa ga shi yanda abubuwan da yake faɗa game da shi Malam Yahaya Jingir. So kuma ta nuna rashin jin daɗin ta game da irin wannan abubuwa da ya faɗa a kai. To masu sauraro, mu na jiran ra'ayinku kuma, ko mu ce da masu kallon mu, duka muna jiran ra'ayoyinku. Ya kuke ganin wannan turka-turka za ta ƙare? Shin Usman Soja Boy zai daina abin da yake ganin an kai wa mahaifiyarsa ƙararsa, ko kuma zai ci gaba da yin abin da yake yi? Ku yaɗa bidiyon domin wasu su ma su amfana. Sai kuma mu ji ta inda za a yi wannan turka-turka za ta ƙare. Ma ji ma gani, wai an binne tsohuwa da ranta zai ci gaba ne ko kuwa zai dakata ga waɗannan abubuwa? To fatan mu dai a koda yaushe Allah Ubangiji ya kawo gyara, Allah ya sa a fahimci juna da shi ɗin da su gabaki ɗaya. To masu kallon mu, muna godiya da kallon wannan tasha tamu na Farfajiyar Mata da kuma Na Isa TV, dukkansu a YouTube channel. Ku shiga a yi mana subscribing, a yaɗa bidiyon domin wasu su amfana. In kun ji daɗin bidiyon mu kuma aka kalli shirye-shiryen mu na baya da muka yi, akwai abubuwa masu muhimmanci, masu amfani waɗanda za a ƙaru da su. Muna godiya da kallon shirye-shiryen mu, mu kasance da ku a cikin shiri na gaba idan Allah ya yarda.